Wannan annoba da ta addabi duniya kuma ta shafe mu a wannan ƙasa, take ta halakar da jama'a, tana ruguza tattalin arzikin al'umma, tana ruguza tattalin arzikin ƙasashe, tana jawo al'umma rasa ayyukansu da kulle su cikin gidaddaji. Wannan annoba Allah ya nuna mana ƙarshenta. Mu kuma shawarwarin da likitoci suka bayar da shugabanni, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi aiki da su, domin likitoci su ne ahlul zikir akan wannan lamari. Sannan muna ƙara kira zuwa ga masu hali da su ji tsoron Allah, su tallafawa masu rauni. Babu lokacin da talakawa ke da buƙatan a tallafa musu kamar wannan hali da ake ciki. Muna kuma ƙara kira zuwa ga gwamnatoci, wasu aikace-aikace da za a yi mana na hanyoyi da wasu aikace-aikace da za a yi mana na gine-gine, da Allah a raba su kashi biyu, a yi rabi, sauran rabin a tallafa wa al'umma, domin mun ga ta'asirin da irin wannan tallafi ya yi a sauran ƙasashe. Ina magana da ɗan uwa Alhaji Marwan daga birnin New York a ƙasar America, yake ce mun ɗazun nan na ga alert na in je in karɓo tallafin da gwamnati ta yi mana saboda kulle mu da aka yi a cikin gidaje. Dukkan wani baligi an ba shi tallafin dala 1,200. Kaga dala 1,200 in kamar kuɗin Najeriya, kuɗi ne da ya kai wajen naira 480,000. To kaga wanda ya lala naira 480,000 a cikin aljihunsa aka ce ya zauna gida, ai sai ya zauna ci gaba da yi wa Annabi Muhammadu salati. Na san Najeriya ba mu da ƙarfin tattalin arziki irin wannan, amma dai mu ma akwai gwargwadon abin da za a iya yi. To Allah ya kalle mu ya ga gwargwadon abin da za a iya yi ɗin nan an yi shi domin tallafawa al'umma. Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya yi mana wannan musifa.